أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin karatun littafin nan na Al-Manzumatul Mimiyya fil Wasaya wal Adab al-Ilmiyya na Al-Hafiz al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun tsaya akan baiti na 23 ne ko? Da huɗu kenan, bisa kan na 25 ne za mu tashi yau. Ya ce al'ilmu wallahi mirathun nubuwati la miratha yushbihuhu tuba li muqtasimi li'annahu irthu haqqin da'imin abadan wa ma siwahu ila al-ifna'i wal adam. Yace al'ilmu, shi ilimi, wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, mirathun nubuwati, gadon annabawa ne, la miratha yushbihuhu, babu wani gado wanda yake kama da shi. Kenan ilimi gadon annabawa ne, wanda ya gaji ilimi ya ɗibi wani kaso daga cikin gado na annabawa. Ya ce la mirasa yushbihuhu, babu wani gado wanda yake kama da shi. Tuba li muqtasimi, jin daɗi ya tabbata ga wanda ya yanki kaso daga cikin shi. Anan Allah yana bayani har yanzu bisa kan matsayin ilimi da falalar ilimi da darajar ilimi. Daga cikin abin da ya faɗi nan wurin na abin da yake nuna matsayin ilimi da darajar shi shine kasantuwar ilimi gadan annabawa ne. Wannan kaɗai ya ishi ilimi daraja. Duk duniya babu wani abu wanda yake da matsayin gado na annabawa sai ilimi. Shine ya ce wallahi, yayi rantsuwa da Allah. Kenan nan ciki akwai rantsuwa don tabbatar da matsayin ilimi. Al-ilmu wallahi mirathun nubuwati. Yace ilimi, ina rantsuwa da Allah, gado ne na annabta. Wannan kuma ya tabbata a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce al-ulama warathatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa inna ma warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Manzon Allah sallama ya ce lalle wato malamai magada annabawa ne, kuma lalle annabawa ba su bar gadon dirhami ba ko dinari, gadon kawai da suka bari shine gadon ilimi. Duk wanda ya riko da shi to yayi riko da kaso wanda yake cikakke mai yawa. Don haka ya ce gadon annabawa ne. La mirasa yushbihuhu, babu wani gado da yake kama da shi. Babu wani gado a duniya wanda yake kama da shi. Wanda ya ce gadon dukiya, shi ma in ya mutu dan shi ya canyi gado. Kamar yadda wani ya ce amwaluna li dhawil mirathi najma'uha wa duruna li kharabil bumi nabniha ko li kharabid dahri nabniha. Yace dukiyarmu muna tara su ne domin masu gado kawai. Da haka in ka ci gado kai ma wani ya ci gadonka. Amma ilimi shine kayanka wanda bai kwatuwa, bai wato higuwa, bai sabtuwa. Duk kiyayyen mai kiyayya dole zai barin ka da kayanka. Ilimi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sanduqi. In kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fis suqi kana al-ilmu fis suqi. Haka Imamu Shafi'i ya ce ilimi na yana tare da ni duk inda na nufa, yana amfana ta. Zuciyata ita ce salkan shi, ba cikin akwato ba. Yace in ina gida shi ma yana gida, in ina kasuwa shi ma yana kasuwa tare da ni. Kai ko mutuwa kai tare tare za a binne ku, ko ana barin shi. Don haka ilimi gado ne wanda babu abin da yake kamar shi. Yace tuba ne muqtasimi, jin daɗi ya tabbata ga wanda ya yanke wani kaso daga cikin shi. Wannan tuba kalmar ita ce wadda ta zo cikin suratul Ra'd, allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnul ma'ab. Tuba jin daɗi da holewa da cashewa da ɓalewa shine ma'anar tuba. Amma a can cikin suratul Ra'd an fassara ta da fassarori da yawa. Daga cikin abin da aka fassara tuba ta cikin suratul Ra'd akwai aljanna. Tuba lahum, aljannatu lahum, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, tuba lahum wa husnul ma'ab, aljanna ta tabbata a gare su da kyakkyawar makoma. Daga cikin fasarar da aka matsuba an fassara ta da aljaza'ul azim wa thawabul jazil, ba sakamako mai girma wanda Allah ya tanadi. Daga cikin fasarar da aka matsuba ta cikin suratul Ra'd an fassara ta da Wato zillun fil janna, wata innuwa ce a aljanna, yasiru rakibu fi ardiha, yasiru rakibu fi ardiha 100 sana la yaqta'uha. Aka ce mahayin dabba zai iya tahiya a cikin faɗin inuwan, tahiya ta shekara 100 bisa dabba, doki mai gudu, tahiya shekara 100 ba ka kaiwa ƙarshen inuwa. Suka ce ita ce duba. To akwai dai fasarori da aka maduba idan mutum ya koma ga littafin tafsiri. To amma nan da ya ce tuba kenan, ko dai ɗaya daga cikin wancan ma'anonin, ko kuma kawai ma'anar tuba ta yare, cewa tuba li muqtasami, jin daɗi ya tabbata, dace ya tabbata ga wanda ya ɗibi kaso cikin ilimi. Sai ya kawo dalilin cewa jin daɗi ya tabbata gare shi, ko kuma dalilin cewa aljanna ko babban sakamako. Sai ya ce li'annahu, saboda shi ilimi irsu haqqin da'imin abada, gado ne na gaskiya mai dawwama har abada. In mutum ya samu gado na ilimi ko, to ya samu gado na gaskiya mai dawwama har abada. Wata rana Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata gare shi, ya zo cikin kasuwa, mutane na hada-hadar kasuwanci. Sai ya ce, ya ku mutanen da ke cikin kasuwa, ku wane irin raggaye ne, wane irin kasassu ne? Ga a can masallacin Annabi ana raban gadon Annabi, ku kuna nan kuna hada-hadar kasuwanci. Kai, duk wanda ya sai dibin kuɗaɗe ne, sai kowa saki a tarugun shi da tafarnuwa, fa fa fa, kowa je masallaci. Duk wanda ya zo sai ya ta wurge-wurge da ido, ya duba nan, ya duba nan, ba ya ganin komi sai mai raka'o'i, sai ya ga wani yana karatun Qur'ani, sai kawai sai su dawo. Abu Huraira da ya masa wannan shele kuma ya tsaye cikin kasuwa yana jiran su ya su dawo. Sai da suka je suka dawo, ya ga sun dawo cikin ladama. Sai ya ce, ya ne aka yi kuka ga dawowa haka? Sai suka ce, mun shiga ba mu ga ana rabon komi ba. Sai ya ce masu, da kuka shiga mi kuka gani? Sai suka ce, mun ga wasu suna sallah, wasu suna karatun Qur'ani, wasu kuma suna tattaunawa bisa kan halal da haram. Sai ya ce, kai can ku, akwai annabi ya bar wani gado ne banda wannan? Ce ai shine gadon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bari. Dan haka wannan shine gado na gaskiya, li'annahu irthu haqqin, domin shine gado na gaskiya da'imin, wanda yake dawama abadan, har abada. Wa ma siwahu, domin duk wanda ya ilimi, tabbataccen ilimi, to zai dawama har abada, domin har aljanna za a shiga aljanna ne saboda aiki da ilimi ko? Na'am. Wa ma siwahu, amma duk abin da ba shi ba, to ƙarshen shi ilal ifna'i wal adami, jeje zuwa karewa ne da kuma rasa shi gaba ɗaya. Wa minhu irthu Sulaiman an-nubuwata wal fadl al-mubin, fama aulahu bin ni'ami. Yace wa minhu, yana daga cikin irin wannan gadon ilimi, irthu Sulaiman an-nubuwata, gadon Annabi Sulaiman da ya gaji annabta, wal fadl al mubin, da falala mabayyaniya. Mala yana nuni ne akan aya suratul Naml: wa waritha Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al fadl al mubin. To kaga wal fadl al mubin da ma ya ce. Da haka Annabi Sulaiman ya gaji annabta kuma ya gaji al fadl al mubin. Annabtar da ya gada ta ilimin, wato Allah ya ba Annabi Sulaiman ilimi irin wanda Annabi Dauda yake da shi, kuma ya ƙara mai wani. Don haka ya ce fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Da Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman, kowane ba ƙaramin gwanin alƙali ba ne, kowane ya ƙware, ya goge, ya yi fice wajen iya alƙalanci. Amma sai Allah ya linka wa Annabi Sulaiman bayan ya sami abin da ke ga uban shi na ilimi, kuma sai Allah ya daɗa mai akan haka. Don haka ya ce, ya ayyuhan nas ulimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. An sanar da mu furuci na tsuntsaye, an ba mu dukkan komi. Inna hadha lahuwal fadl mubin. Lalle wannan shine falala, falala wanda karara yake, ba bayan, ba buƙatar sai an yi ma mutum dogon jawabi ya fahimta. Haka Annabi Sulaiman ya ma Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya bashi. Wal fadl al mubin fama aulahu bin ni'ami, ya ce me ya dacewa da shi da samun ni'ima, ma'ana babu wanda ya kai shi girman ni'ima da samun babbar ni'ima. Kaza da'a Zakariya rabbahu bi waliyil ali khawfal mawali min wara'ihim. Al-ilmu mizanu shar'i llahi haythu bihi qiwamuhu wa biduni al-ilmi lam yaqum. وكلما ذكر السلطان في حجج فالعلم لا سلطة الأيدي لمحتكم، فسلطة اليد بالأبدان قاصرة تكون بالعدل أو بالظلم والغشم.
Wa sultatul ilmi tanqadu alqulubu laha ila alhuda wa ila mardati rabbihim. Yace kaza da a Zakariya rabbahu, kamar haka ne shi ma annabi Zakariya ya roki ubangijin shi bi waliyil ali, da Allah ya bashi majibanci na cikin iyalin shi, khawfal mawali, saboda jin tsoron makusanta, min wara'ihimi, a bayansu. To a nan ma malam yana nuni akan ayoyin da ke farkon suratu Maryam, zikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. To shine ya iktibasi ya ce kaza da a Zakariya rabbahu bi waliyil ali. Kina annabi Zakariya lokacin da ya roki Allah ya addu'a ya ce ya Allah ka bani wani, fa habli min ladunka waliya, ka bani wani majibanci daga wajenka, yarithuni, wanda zai ci gado na, wa yarithu min ali Yaqub, kuma ya ci gado daga cikin gadon fami annabi Yaqub. Daga cikin babban dalilin da yake nuna cewa ba gadon dukiya ba annabi Zakariya ke ni, shine ya ce wa yarithu min ali Yaqub. Kuma lokacin da yake maganar famin annabi Yaqub sun wuce da shekaru ɗaruruwa. Don haka kaga ba zancen gado ba ne na dukiya ko? Inda a ce daidai lokacin ne wato annabi Yaquba Allah ya karɓi ran shida, sai a yi zaton ko annabi Zakariya shi ma yana roƙon ya ci gadon dukiya ne. Amma abin da ya tabbatar da ba zancen gadon dukiya ba ne, da ya ce ya rifu ni, sai ce wa ya rifu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Dan haka annabi Zakariya saboda kwaɗayin alheri da yake ga al'umman musulmi, ya ga alamun lokacin barin duniyan shi yayo kusa, kuma ya kalli domin a lokacin babu wani gida wanda ya zama gidan ilimi, gidan karatu, gidan mutanen kirki kamar gidan annabi Zakariya, babu shi. Amma annabi Zakariya ya kalli waɗanda suke gidan kaf, ya ga babu wanda yake da cancantar ya hau kujeran shi bayan mutuwan shi. Don haka nan ya fara addu'a, addu'ar da yake Allah ya bashi ɗa, kuma bayan ya tsufa. Amma ba yana roƙon Allah ya bashi ɗa ba don ya tara mai kuɗi, ba yana roƙon Allah ya bashi ɗa ba don ya ɗora alfahari da shi. Ya faɗi dalili dan ya ce fa habli min ladunka waliya, sai ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Idan ya ji ma banu Isra'ila tsoron kar ya je ya wuce cikin makusantan shi babu wanda zai gaje shi. Fa inni khiftul mawaliya, mawaliya ma'ana ya ji tsoron makusantan shi, min wara, a bayana, wanda ba za su iya riƙe abin da nake riƙewa ba, sai da haka ya addu'a. Shine ya ce kaza da a Zakariya rabbahu, kamar haka ne annabi Zakariya ya roki ubangijin shi bi waliyil al, da majabanci daga cikin famin shi, khawfal mawali min wara'ihimi, saboda jin tsoron waɗanda za su biyo baya a bayan su na magada makusanta ba za su iya yin abin da yake ba. Al'ilm, ya ce shi ilimi mizanu shar'illah, shine sikeli wanda ake auna shari'ar Allah da shi. To kaga yana cikin darajar ilimi da matsayin shi, shine ma'aunin shari'ar Allah. Shari'ar Allah ana auna su, ana auna ta da molanka, ana auna shari'ar Allah bisa sikeli na awon shinkafa, tiya ta awon masara da gujiya. Ina ilimi, wato shari'ar Allah ana auna ta ne bisa ma'auni na ilimi, ana auna ta bisa ma'auni na ilimi. Shi yasa ya ce al-ilmu mizanu shar'illah, ilimi shine ma'aunin shari'ar Allah. Yace haithu bihi qiwamu, ta yanda da wannan ilimin ne shari'ar Allah take tsayuwa. Wa bidunil ilmi lam yaqumi, in babu ilimi ba za ta tsayu ba. Shari'ar Allah tana tsayuwa ba ilimi ne, da haka shari'ar Allah gaba ɗayanta ilimi ne, saboda haka sai da ilimi take tsayuwa. Idan babu ilimi babu shari'a. Yanzu in ana sa a tabbatar da shari'a a wani yanki, sai zamana mutanen yankin gaba ɗaya ba su karanci addini ba, to sai a wace irin shari'a za a yi? Kaga ba za ta yi ba wannan shari'a. Dole sai da ilimi, shine babban ma'auni wanda ake auna shari'ar Allah da shi. Wa kullama dhukira sultanu fi hujajin, ya ce a duk inda aka ambaci sultan fi hujajin a cikin hujjoji, fal ilmu, to ilimi ne. Cikin Qur'ani in ka karanta zaka ji wajaje da yawa an yi ta ambatan sultanu sultanu ko, ya ce to ilimi. Nan malam yana nuni akan wata riwaya da aka rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara mai yarda. Ibn Abbas ya ce duk inda aka ambaci sultanu cikin Qur'ani to ma'anan shi ilimi. Duk inda aka ambaci sultanu cikin Qur'ani ya ce ma'anan shi ilimi da hujja, shine ma'anan shi. Dan haka kenan kaga akan wannan fasara ne ya ce wa kullama zukira sultanu fi hujjajin, A duk inda aka ambaci, a duk lokacin da kaji an ambaci sultan fi hujjajin, a cikin hujjoji, fal ilmu, to ilimi. Allah ta'ala ce qul hatu, Allah ta'ala wato yana zancen sultan a cikin suratu Yunus, ya ce qalu takhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fis samawati, wa ya ce huwal ghani ko lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Sai ce mi in indakum min sultanin bihadha. Me sultana a nan? Shin kuna da wani dalili na ilimi? Kuna da wani da domin dalili dole ya zama ilimi ne. In indakum, wanda suka ce Allah ya riƙi mutum nawa ne? Mutum uku ne ko? Akwai mushrikan Makka suka ce mala'iku su ne ɗiyan Allah ‘yan mata ko? Akwai Yahudawa suka ce Uzairu ne ɗan Allah ko? Akwai Nasarawa suka ce Almasihu shine ɗan Allah. To dukkaninsu ne Allah ya ce in indakum min sultanin bihaza. In wannan ma'ananta ma indakum min sultanin bihaza, ai ba ku da wani hujja, ba ilimi. Kamar da Allah ta'ala ya ce ma anzalallahu biha min sultan, ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, a suratu Yusuf. Haka ma a Safat Allah ta'ala ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibuna astafa albanati ala albanina ma lakum kayfa tahkumun am lakum sultanun mubin fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Kaga sultan, am lakum sultanun mubin, nan ma sultan ana nihin hujja, ilimi. Sai sa ya ce wa kullama dhukira sultan. To asalin kalmar sultan a larabci ai sarki take nihi ko? Sultan sarki, sultan mai mulki wanda yake da sulta. Me sulta? Alqudra, shine iko. To aka ce sultan shine wanda yake da sulta kenan ko? Sahibu sulta. To shi ma mai ilimi sultanin. A duniya sultanu guda biyu ke da kai, akwai sultanul ilm, akwai sultanul yad. Shi sarki shi ake ce ma sultanul yad, shi kuma mai ilimi shi ake ce ma sultanul ilm. Dan haka sultanul ilm sultan shi ya fi ƙarfi akan sultanul yad. Sarkin ilimi ya fi sarkin hannu, mai sarauta da hannu, mai sa a kamo a bige a kwamce a dahe a ɗaure. To wannan ƙarama wato iko kenan, amma babban iko shine iko na ilimi. Don haka nan malam yana kwamfare ne tsakanin wato iko na ilimi da iko na hannu. Don haka ya ce duk lokacin da ka ji an ambaci sultan, in dai wajen kafa hujja ake, to ka kai dibin sultan na Gobir ake zance ko ka sultan na Katsina. Duk in ka ji an ambaci sultan, in dai wajen kafa hujja ne, ya ce fal ilmu, to ilimi ne. Kaka kawo wani ba Gobiri ko wani bakaci ne. Yace la sultatul aidi, ba wai sulta ba, ba iko na hannuwa ba, limuhtakimi, ga wanda yake kenan yake da hukunci kenan, ba yana zancen iko ba na hannuwa. Fa sultatul yadi, ya ce kaga shi iko na hannu bil abdani qasiratun, takaitatta ce ga gangar jiki. Shi ikon hannu ya takaita a gangar jiki ko bai takaita ba? Shi kuma ikon ilimi yana zarce jiki. In ka ji hujjoji da dalilai tun suna ratsa kunnanka har su kai su shiga cikin kwakwalwarka, har su kai su kwanta lus a cikin zuciyanka, kaga sun wuce gangar jiki ko? To wannan ikon shi sai wake da shi? Sai ilimi, shine wanda zai ratsa gangar jiki har ya shiga cikin zuciya. Amma shi kuma iko na hannu bakin shi gangar jiki. In kaga ana kaskantar da kai, ana zubewa, ana baje balaluwa, to gaban iko ne na hannu nan ake yi haka, gangar jiki ce. Akwai lokacin da mutum yake kada kan shi gaban sarki, yana nan yana la'anatullahi alaika, ko ba ka bari ba, zuciyar shi tana tsine mashi, amma gangar jikin shi tana yi mai ruku'i da sujada, saboda wato shi wannan ikon takaitacce ne ga gangar jiki. Da aka ya ce fasultatul yadi bil abdani qasiratun takunu bil adli aw bil zulmi wal ghashami, kuma yana kasancewa da adalci ko kuma da zalunci ko kuma da ta'addanci ma da ƙetare iyaka, shine al ghasham. Kalma aka ce al ghashim a larabci can baya ya gabata kwatankwacin shi, shine azzalimin da yake fagam-fagam cikin lamarin shi, ba daidai yake ba, mai ƙetare iyaka ke. To dan haka shi sulta wannan na ilimi, sulta na hannu bakin shi gangar jiki. Amma wa sultatul ilimi, shi kuma sulta na ilimi, tanqadul qulubu laha, zukata suke jayewa zuwa gare ta.
Da haka ya sha bamban da wancan. Tanqadul qulubu laha ila huda, zuwa shari'a, wa ila mardati rabbihim, haka ma zuwa ga yarda ubangijinsu. Shi yasa wannan yana da wato a tarihi haka ya faru da dama. Akwai lokacin da an aka ce wani babban malami ya shigo a gari a da lokacin da aka san muhimmancin ilimi, to in kaga mutane sun zazzagaye shi, sun kewaye shi, ana rugogo ne a gan shi. Kamar yadda akwai shekarar da Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala ya taba shigowa a garin wato da Harun ar-Rashid yake lokacin, kuma Harun ar-Rashid shine Amirul Mu'minin. Ko da Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak wani wanda ake faɗi, ko da ya shigo garin mutane suna turmutsotsoniya da kutsotsoniya wajen kallon shi, nan takalma suka ɗora karkacewa, nan hamata ta ɗora zuha, a nan ne wato mutane suka ɗora tunkuɗa juna da takar juna wajen kallon shi, ana shi ne Abdullahi ibn al-Mubarak. A nan waɗanda suke gidan sarauta ma sai da abin ya ba su mamaki. Aka ce Haruna Rashid yana da wata baiwa wadda yake ji da ita, tana can saman bene, sai ta leko ta taga, sai ta ga yadda mutane ke turmutsotsoniya wanda ba ta taɓa gani ba a tarihi. Sai ta tambaya ta ce wani ne wancan? Sai aka ce ai wancan wani babbakeken malami ne da ake ce ma Abdullahi ibn al-Mubarak. Sai ta ce kaga inda iko yake na gaskiya, ba irin ikon Haruna Rashid ba. Ana sai ta tabbatar da cewa ikon wannan malamin ya fi ikon wato sarki wanda ita ƙarƙashin shi take. To haka ma wata shekara akwai lokacin da wato ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa Aliyu ne ibn al-Husayn ko kuma Zainul Abidin, shine ya zo wajen ɗawafi a ɗakin Ka'aba, kuma shi ma shugaba na lokacin ya zo ɗawafi a wajen. Mutane babu ruwansu da shugaba, ko kallon shi ma ba a. Aka ɗora turmutsotsoniya mutane a ɗawafi a ɗakin Ka'aba ake, amma aka kewaye shi, ana ta wato kutsotsoniya wajen kallon shi. Ana ai wannan shine Zainul Abidin daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wato akwai sha'irin nan da ake ce mafi Farazdaq yana wajen gaban shi, sai aka tambayi sarki, aka ce wai ran kai daɗe, wane ne wancan wanda mutane suka kewaye suka ƙyale ka haka? Sai ya ce ni ma ban san shi ba. To Farazdaq mawaƙi ya ji lokacin da sarki ya faɗi haka sai ya tsiƙe shi, shine ya je wasu baitoci masu zahi yana mai da martani akan shi sarkin. Ya ce hadha allazi ta'rifu al-bataha'u wa ta'atuhu, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alami, hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu, bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, wa laysa qawluka man hadha bi da'irihi, al-arabu ta'rifu man ankarta wal ajamu. Yayi tai ya zama baitoci masu yawa akan haka, yana martani ga wannan sarkin, amma sai ya ga sunan sarkin. Amma dai duk wanda ya jifa kasuwa ya san da wanda yake, kuma shi ma wanda aka jefa ya san shi aka jefa. Naka ko da ji an san kowa ake mayar ma martani. Yace wannan wanda kace baka san kowaye ba shine wanda albaitu ya arifuhu wal hillu wal haramu, ɗakin Ka'aba ya san shi, harami ya san shi, wajen harami ya san shi. Yace wannan wanda kace baka san shi ba shine wanda Larabawa da Gwarawa duka sun san shi. Yace wannan wanda kace baka san kowaye ba shine dan gidan Fadimatu, da kakan shi ne Allah ya cike annabawan Allah ranka takab gaba ɗaya. Dan haka wato yayi ta faɗi, yayi ta habaici da nuna da mayar mai da martani. Dan haka wato akwai abin da ke nuna cewa hujja ta ilimi ko kuma iko na ilimi ya fi iko na hannu, wanda ake iko na ƙarhi, na ƙarhin damtse da hannu ya fi shi. A lokacin da Khawarij suka yi tawaye, wake shugaba lokaci? Aliyu ibn Abi Talib go shi yake shugaba. Ka dubi Aliyu, wato duk hikimar shi da gwaninta shi, amma tun da yanzu shi Allah ya ba shugabanci, kamar ana ganin yanzu shi yake da iko na ƙarfin ciya ko suka ƙi saurara mu. Amma da ya tura musu Abdullahi ibn Abbas ya je ya tattauna da su, Abdullahi ibn Abbas ya masu wa'azi, ya ce menene hujjar ku akan yaƙi? Ku ga duk hujjar da ke gare ku. Duk wanda ya karanto hujja sai Abdullahi ibn Abbas ya fata-fata da hujjar shi da tabbatar mai da dalilai. Bai dawo ba sai da ya dawo da mutum 2,000. A wata riwaya aka ce mutum 4,000 suka biyo bayan shi, duk sun tuba, sun aje makami, sun daina yaƙi, sun daina ta'addanci. Irin haka ma ya faru a wata shekara, Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala, akwai 'yan tawaye da suka fito a Algeria suna yaƙatar shugaba. Aka yi aka yi suka ƙi aje makami.
Amma da Ibn Uthaymeen ya rubuta masu wasiƙa yana masu nasiha a ciki, an samu jama'a da yawa ko da suka saurari bayanai suka gamsu, shikenan suka aje makami suka dawo suka miƙa wuya. To irin haka yana faruwa ko yanzu. 'Yan Boko Haram ko 'yan tawaye, kana gana akwai wani shugaba wanda isa ya karya su ko ya janyo su? Amma in aka tura malami fa, wallahi tallahi akwai malaman da suna iya janyo su in dai da gaske ne. Banda wannan, kamar zancen wannan 'yan iskan wanda a Faransa ta kawo, ɗan Boko Haram na gaskiya nake zance na farko, wanda su da hujjoji ne suka dogara ko na farko. Amma yanzu wannan 'yan iskan wanda gwarawa ne, jahilai, kafirai, arna, wanda ba ma musulmai ba ne ba, wannan kawai 'yan tawayen turawa ne, ba su ake zance ba. Ko gobe aka samu wata gayya ta musulmai ta barki, aka yi aka rasa yadda za a yi da su, in shugaba yana da basira da kai zai zaɓi malamai ya tura su ne. Ya aka yi yanzu Cani ya yi nasara cikin lamuran shi? Malamai ya sa gaba. Ka je ka bincika, babu wani abu banda wannan, shine sirrin shi. Inda bai sa malamai gaba da an samu baraka cikin lamarin shi, amma da ya sa malamai gaba sai zamana malamai su suke faɗa wa mutane. Da lokacin da mutane suka taso suna bori kaza da kaza da kaza, da malamai sun masa bayani sai su gamsu, su natsu, su miƙa wuya. Ashe da gaske ne iko na ilimi ya fi iko na ƙarfin damtse. Kuma a nan za mu tsaya saboda muna da wa'azi ga Malam Rabi da agaji suna jira insha Allah ta'ala. Ina ba da uzuri na ce za mu ɗan taɓa kaɗan ne insha Allah, saboda yahi a ce ba a taɓa ba, an ba da uzurin gaba ɗaya an tahi. Abinda muka faɗi na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, sai idan Allah ya kai mu sati na gaba insha Allah.